Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Sai zuwa yamma sosai ya shigo gidan. Dan da su niyyarsu su juya a ranar su koma Kaduna. Rashin dawowar shi da wuri ya sa dole suka kwana. Ya shigo muna zaune a falo ana hira bayan na ɗora musu girkin dare, Maryam tana taimaka min don kusan aikin ita ce mai yin shi. Zama ya suna gaisawa yana tambayar su gajiyar hanya da mutanen gida, suka amsa da lafiya. Ya ce ashe har kun baro asibitin, na buga aka ce min ba kwa can. Ai dole mu bar can ya AA, mu da ba mu ko zauna ba aka tare mu da rashin mutunci da hauka a asibitin. Wai mun zo leƙen asiri ne, ba zuwan girma da arziki ne ya kawo mu ba. Haba dai Fauziya, na fa san ki da ɗaukar zafi akan ɗan abu ƙarami. Ina jin ya faɗa hakan na ce hmm, na miƙe daga inda nake. Bi na yayi da ido ina ɗauke da yarinyar a hannuna. Ta ci gaba da faɗa mishi abin da ya faru da su da Nafisa a asibitin. Wani irin zafi da kunyar su Momi ya ji na ƙoƙarin da suke mai, amma Nafisa tana ƙwace mai. Wai shi yaya zai yi da Nafisa ne a rayuwar shi? Yake tambayar shi, yake tambayar kanshi. Momi ce ta katse tana faɗin kada wannan abin ya dame ka, mu dai domin Allah muka zo. Da kuma kai, in ma ta yi ne don wata manufa nata ta yi wa. Ya ce haka ne Momi, ku yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri, Nafisa ba ta da mutunci idan ta tashi halinta. Ai ta yi da masu yi wallahi, sai ta rena kanta wata rana a wurinmu. Dan dai ni ba ƙyale ta zan yi ba wallahi. Kallon ta yi. Kallon ta yi ya girgiza kai ya miƙe yana faɗin bari in ɗan shiga ciki in watsa ruwa in fito. Lokacin na fito daga kicin ɗin ina faɗin a kawo abinci ne yanzu. Ya ɗan juyo yana faɗin bari har zuwa dare, yanzu hutu kawai nake so. Anti ta ce da ka dawo da wuri. Da ka dawo da wuri Babangida, da yau za mu juya gida. Juyowa yana faɗin anti mun yi magana da Abba, na faɗa mai ya yi haƙuri sai gobe ku dawo saboda yanayin hanyar yanzu. Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin, ni ma kicin na koma wurin girki. Bayan na kammala haɗawa na dawo wurinsu ina faɗin amma za ku shiga kasuwa gobe kafin ku wuce. Momi ta ce da ni ba ma son dare ya mana a hanya. Ba na jin za mu shiga kasuwar nan. Sai Anti Fa'iza ta ce Momi don Allah mu ɗan shiga ko a gurguje ne mana. Ba ma rasa abin saye a can ba. Har lokacin ban sami keɓewa da ‘'yar uwata ba. Fita ne zuwa wurin shi na samu baya ɗaki, na dawo fat ɗin na same su. Momi na ce Momi mace mai fahimta ta ce ku je ɗaki Khadija, Amina za ta baki saƙo a can. Na ce to Momi, tashi muka yi zuwa ɗakin. A nan muka samu keɓewa da ya Amina ɗin. Tambayar farko da ta yi min shine Khadija, haka kike fama da wannan matar haka? Na ce to yaya zan yi Amina, tunda haka Daddy da ku kuka zaɓar min. Kada ki ce haka Khadija, muna taya ki da addu'a a kullum wallahi. Yanzu ya yanayin zaman naku yake a gidan? Na ce da dama ya Amina. Ta ce komai dai ya sauƙi a ɓangaren ki da shi har yanzu. Ko murmushi ne mata tare da kama hannun yarinyar da ke hannu. Na ce ya yi kenan, amma a yadda na fahimce shi komai a tsorace yake yin shi, kamar har yanzu ita Nafisan ba ta fahimci yana kaiwa gare ni ba, don yawan lafazinta a kullum shine haka za mu zauna sai kallo a tsakaninmu. Ɗan dariya ta tana faɗin wawiya, ai haka ya fi sauƙi don tana ganewa ba ƙyale ku za ta yi ba. Wani sharrin za ta sake kuma. Na ce na faɗa miki yar Maryam ce ta samo min taimakon da abin da ta yi mana ya karye. Ai ƙila da har yanzu ba abin da ke shiga tsakanina da shi. Ta ce ai na so a ce ba a taro muka zo ba da na je gidan nata. Na ce ko yanzu za ki iya zuwa sai mu tafi da daren nan. Ai anti wayayyiyar mace ce, ba za ta nuna wani abu ba, sai ku ce kun zo gaida ita ne. Gaskiya ya kamata in je in mata godiya kuma in ganta. Don wannan matar ta kai wallahi. Na ce ai sai ma kin ganta za ki san ta kai. Idan mun yi sallah sai mu tafi, ai ba wani nisa ne sosai da mu ba. Ci gaba da bani shawara ta har lokacin sallah ya muka miƙe zuwa sallah. Ina idar da sallah na ɗauki waya na kira shi ina shaida mai zancen fitar mu ɗin. Ya ce kai ya kamata dai in sama miki mota haka Khadija. Bari in nemo direban da zai kai ku yanzu. Direba ɗin ya zo, na faɗa masu Momi ina son su ɗan raka ya Amina gidan su Maryam su gaisa. Ba wanda ya ƙi a cikinsu, suka shirya muka fito nan falo ina rufe ƙofar fat ɗina. Muka samu su Samiha zaune ga baki ɗayansu, sai yanyala ce da ke asibiti ba ta gurin. Nan suka samu ganin Ihsan suka tsaya suna tambayar lafiyar yarinyar tare da ɗan taɓa ta, duk da ransu ‘'yan uwan bai so haka ba. Wurin shi na haura sama na muka yi sallama na fito muka fita.
Fauziya ce ke faɗin bayan fitar mu daga gidan take cewa yanzu Khadija har yanzu wannan taron Haka ake yin shi a gidan nan? Maryam ta ce ai ma sai abin da ya ƙaru wallahi. Mota biyu ya tanadar ma fitar namu. Mun kai gidan Maryam ta riga fita ta yi ma mai gadi magana ya buɗe ƙofar muka shiga da motocinmu. Mun shiga gidan Anty Hauwa suna babban falon sa lokacin ganin mu tare da jama'a ya sa ta ɗan yin fara'a tana taron mu. Bayan gaisuwa ne Maryam ta fara gabatar da su ya Amina a gurinta da su Momi. Sai da ta kalli ya Amina da kyau ta ce mata ƙanwa dai ta fi ki kyau duk da akwai kama gare ku. Dariya muka yi falon ta ce ma Momi amma sai nake ganin kamar na san ki a baya. Momi ta ce ba abun mamaki ba ne haka. Ƙila mun taɓa haɗuwa a wani guri a can baya. Ta ce sai nake ganin kamar a Federal School na Maiduguri na san ki ko? Momi ta ce ƙwarai kuwa dan can na gama. Ta ce ƙwarai kuwa dan ni ma a can na ƙare sai dai ban zaton muke da ku ba dan kamar muna gaban ku da shekara ɗaya. Sai lokacin Momi ta tuna ta ce Sister Hauwa Block Jos. Ta ce ƙwarai kuwa ni ce. Nan suka fara hirar yaushe rabuwa tsakaninsu. Tana tambayar Momi 'yan Kaduna da ta sani tana ba ta labarinsu. Maryam ta ce yanzu dai ashe Momi muka rako wurin sista. Sannu sana aka ɗauko hirar Nafisa na Anty Hauwa ke ba su labarin ƙungiyar su Nafisa ɗin a gari. Ta ce ai sai matar da bata san ciwon kanta ba ce take shiga wannan ƙungiya. Ko last week kafin wannan abin ya faru mun haɗu da su a wani biki. Suna gani na na gansu, suna gani na na gansu sai dai ba dama su shiga harkata don kar ta san kar da ni suke. Kuma har yanzu ina ganin ba su san na san ita Khadija ba. Ta ce ai ke Khadija baki san kan wa'annan buzayen ba ne don har yanzu da sauran ƙuruciya a tare da ke da sannu dai za mu kai can insha Allahu. Nafisa meye can don Allah? Da ita da su madan ɗin ai ni duk a tafin hannuna nake kallon su. Maganin shegiya ku ko a gare ku dangin miji ku nuna mata idan tana iskancinta kun san asalinta ai ba sa ƙaunar a tuna masa asalin na gida dan yanzu sun waye. Ba su sha mamakin Anty Hauwa ba sai da za su wuce ta bi su da abin arziki na irin kayan da take sayarwa. Nan suka mutu da mamakinta. Za mu fita ne take faɗin idan na samu lokaci tana son ganina. Na ce to anty zan zo idan Allah ya yarda. Muka yi mata godiya muka bar gidan. Ko da muka dawo baya gidan yana asibiti wurin Nafisa ya je ya duba ta a lokacin. Tare da Maryam muka dawo don ta ce ina da baƙi za ta taimaka min da aiki da safe. Suna zama leda da ta ba kowa suka shiga buɗewa atamfofi ne masu kyau da tsada na Momi ne sufa daga ciki sai hirarta suke yi suna yaba kirkinta. Ɗaki na shiga na watsa ruwa kafin dare ya yi sosai 11:30 kamar kullum ya dawo daga asibitin. Waya ya bugo min dan baƙin da ke akwai a ɓangaren nawa yana faɗin in kawo mai abincin shi. Cikin shiri na fita na bar su a fat ɗin. Daidai da ya dawo musu da shi ya bani in kai musu bayan na gama jera mai abincin. Na samu suna ta hira na ajiye musu ledar tare da faɗa musu saƙon shi. Ban daɗe ba nema Maryam signa da idona. Alama zan tafi ta ce mu tashi lafiya. Ina fita ta rufe fat ɗin na samu ya gama cin abinci. Yana zaune saman kujera yana duban laptop ɗin shi na shigo. Sai da na shiga ban ɗaki ne da lura ta na fito ban tsaya ba na yi saman gado don a gaskiya na gaji sosai ranar. Ban daɗe da kwanciya ba ya rufe laptop ɗin ya dawo. Yana faɗin ina ganin gobe za a sallamo Nafisa don ta ƙi yarda ta zauna a can yadda suka buƙata. Allah ya kai mu lafiya na ce. Ya ci gaba da faɗin don Allah Dida abin da nake so da ke shine ki kawar da idonki akan Nafisa da duk wani iya shegen da take yi a gidan nan. Dan ita ba ciwon kanta ta sani ba, ba za ta damu da abin da hakan zai iya haifar ma rayuwarta ba. Dan na ga cikin bai dame ta ba. Ni dai ina sauraron shi ban yi magana ba don abin su tsoro ma ya fara bani yanzu ya ce ban ji kin yi magana ba mana. Na ce me zan ce yanzu kuma me zan ce tunda na fahimci maganarka kamar ni ce mai takalarta ba ita ba. Ya ce ba haka nake nufi ba na yi miki magana ne don na san ke za ki iya fahimtar manufata akan hakan. Idan ta yi ta ga biki biye mata ba, ai ba za ta yi dole ba. Gyara kwanciya na ina juya mishi baya. Shiru yana tunanin yanzu kuma meye laifin shi daga faɗin gaskiya na yi fushi. Ƙoƙarin rungume nake yi na koma mai kamar dutse har yayi abin da zai ya gama ban nuna masa. Ya miƙe ya shiga banɗaki ya wanka ya fito ni ma na miƙe na zuwa banɗakin na watso ruwa. A can asibiti kuma bayan sun gama rigima da Nafisa ya fito duban Yanyala ta yi tana faɗin dole gobe ki shirya zuwa gida wurin Fatu don karɓo min saƙon da aka haɗa min.
Yanyala ta kalle ta ta ce gobe goben nan. Kallon ta yi a wulaƙance tana faɗin ko ba za ki je ba ne in nemi wani. Da sauri Yanyala ta amsa da Allah ya kai mu don ta san kwanan wasan. Don ko su ba daɗinta suke ji ba kwaɗayi ne kawai irin nasu da son jin daɗin rayuwa.
Waya ta ɗauka tana kiran Madam tare da faɗa mata yadda suka kwashe da AA ɗin. Ta ce, idan ba kin yi da gaske ba Nafisa, Samad na gab da juya miki baya. Ba komai kuma zai kawo hakan ba sai yadda ba ki da haƙuri a kan komai, ke ba kya iya haɗe magana a cikinki. Ai na faɗa miki bai kamata ki yi wa ‘'yan uwan shi da kishiyoyin mahaifiyar shi haka ba. Namiji fa duk yadda kake ganin ka kama ƙafar shi, idan ka taɓa ‘'yan uwan shi ba ƙyale ka zai yi ba. Ai duk yadda kike ganin kin kama shi, kada ki yarda ki nuna wa ‘'yan uwan shi ba su da mutunci a gurinki. Dan zai ji abin har cikin ran shi. Balle Samad da har yanzu ba gama kama shi a hannu kika yi ba. Yadda kike so ni wannan mijin naki har tsoro yake bani wani lokaci. Mutum kamar dutse haka ana yi kamar ba a yi. Ni dai ina ganin ko zama da wannan kishiyar taki kamar dai ɓoyon kurwa yake mana wallahi. Nafisa ta ce, madam, kin fi kowa sanin abin da nake kashewa a kan Samad. Duk rabin samuna a gurin shi a kan shi yake ƙarewa. Ni wannan fannin ban da matsala don na san shirin da na yi masa. Ai shi ya sa nake son komawa gida. Shi ya sa nake son komawa gida kada ina nan abin ya zo ya karye. Ya lallaɓa ya taushe ‘yar iska. Kin san ranar da hauka zan miki? Don wannan zumar na sama sai ni na san kan lasar abina, ba dai wata mace ta zo ta lasa min ba. Madam ta ce sai ko Fati ko dan ita ma ta riga ki lasawa. Ta ce ko ta lasa ta manta kalar zaƙin shi don shegiya. Warin jaɓi na sakar mata ba shi ba zuwa kusa da ita. Haka suka yi ta shirmansu na surkulle, ba su san a lokacin har zumar ya fara fita kaina ba. Dan ban da jimiri a wannan fannin ko kaɗan yanzu. Dan dole nake daurewa saboda huɗubar mutanen da ke kaina koyaushe. Ga Allah na dogara, shi ne mai komai mai kowa, Ubangiji ya sada mu masu albarka duniya da lahira. Ƙamshi ne da tururin abincin suka doki fuskata. Na ce, mutum haka kamar inji gurin aiki? Tun yaushe kika fara wannan aikin haka? Kicin ɗin na fara zuwa don jin motsinta da na nan tana gani na ta ɗan sakar min murmushi tare da faɗin, amarya kina ƙamshi fa. Wurin gas ɗin na fara buɗe tukwanen da ke gurin. Ni ina can ina sauri in zo mu ɗora musu girki, ashe ke kin ɗora ko? Kin koyi barci wannan aikin haka? Na juyo ina tambaya ta, hararata ta yi tare da faɗin, saurin me? Kina can kin yi fulo da ƙirjin mijinki kin manta da baƙi. Ke dai kika sani, na bata amsa tare da saurin juya magana. Na ce Allah kin yi saurin wannan aikin haka, yanzu fa 6 ake batun yi. A wurin ku ma'aurata kika ga saurin haka, mu kam ai safiya ya daɗe da yi ko? Tunda kin ga har na gama aiki na yanzu saura naki. Shiga ki kimtsa ki fito a fara zuba musu kafin su tashi mun gama komai. Ɗakina na shiga inda ya Amina da Anty Fauziya suka kwana, su Momi na cikin ɗayan ɗakin da ban fiye amfani da shi ba. Suna kwance suna barci na shiga na shirya a hankali, ina shirin fitowa ne ya Amina ta farka. Ina kwana ne mata muka ɗan tsaya hira. Maryam ta shigo ɗakin tana kira na, na fita na same ta a falo tana faɗa min tana jin hayaniya kamar Nafisa ce ta dawo. Na ce da safen nan kila dai muryar ‘yan uwanta kika ji, sai dai kuma ba abin mamaki ba ne don ya ce yau za a sallamo ta dama. Ta ce kamar mai tsoron asibiti za ta dako wannan sammakon haka ta dawo gida. Ke kowa ke son zaman asibiti idan ba dole ka ya kama ka ba. Mun ci gaba da zuba abincin ba tare da mun ƙara bi ta kanta ba, jin muryar su Momi a ɗakin da suka kwana suna hira ne ya sa na san sun tashi. Ɗakin na shiga da sallama suka karɓa min cikin zuba ido. Cikin zubo idonsa a ƙofar ɗakin, fuskokinsa a sake tare da faɗin, Khadija kun tashi? Na ce i Momi. Ina kaiwa ƙasa tare da faɗin, ina kwanan ku Momi, lafiya ya gajiya da ɗawainiya. Mun kawo muku baƙunta. Anty Amarya ce ta dago daga inda take kwance tana faɗin, wallahi fa sannu da ƙoƙari kin ji. Ina murmushi na miƙe daga tsugunnen da nake na ce Momi ku yi wanka, abinci na falo. Kin gani ba haka muke so, alhamdulillah gida ya gyaru. Yanzu tunda mutum zai zo ya samu tarba haka. Ke dai ki ƙara haƙuri don yanzu kishi kowane iri shi za ta yi ta yi na fili da na ɓoye. Allah dai ya daɗa kare mana ku. A raina na amsa da amin, na miƙe zuwa ban ɗaki wanko musu shi ne tare da kunna musu ruwan zafi. Na fito har lokacin magana suke yi a kan gidan ban tsaya ba na fito daga ɗakin. Can na koma ɗakin na wanke ban ɗakin yadda za su ji daɗin yin wankan a cikinsa, duk da shi ma ba wani dattin da ya yi ba. Muna falo na ce da Maryam bari in leƙa shi idan ya tashi in gani, na fice daga ɗakin. Ina zuwa na samu mazansu da matansu sun saka Nafisa a tsakiya. Na ce a'a ashe kin dawo, sannu da dawowa, ya jikin?
Idan ke da ke nesa kin karɓa min, Nafisa ta karɓa min, ban tsaya ba. Na yi murmushi ina haurawa sama. Na ji ta ce Allah wadan cusa kai babu kwarjini. Sanin muna da baƙi a gidan ya sa ban tsaya tanka mata ba, na haye sama abina. Ƙofar ɗakin shi na tura, na ji ƙofar a rufe, na ɗan murɗa shiru. Har na juya zan fito ina tsammanin ya fita daga ɗakin. Sai na ji ana murɗe ƙofar ɗakin, shi ne ya buɗe tare da faɗin waye, fuskar shi a ɗaure. Gani na ya sa na ga ya koma yana buɗe ƙofar. Na mara mai baya zuwa cikin ɗakin, ina shiga yake faɗin marasa hankali. Saboda marasa hankalin da na rufe ƙofa. Ina kwance sai ga Samiha min a ɗaki. Wai Nafisa ce ta turo ta karɓa abu wurina. Ban ba shi amsar maganar shi ba sai ƙoƙarin faɗin da nake yi, ka yi wanka ne ko in haɗa maka ruwa? Ban yi ba, yanzu dai nake shirin yi da na ga baki dawo ba. Dan kwance nake tun ɗazun. Na gane me yake nufi amma na basar da shi kamar ban gane me yake nufi ba. Na gama abin da zan mai na fito daga ɗakin da ya shiga wanka. Har ledojin suna nan a inda na bar su zaune ɗin. Ban kula su ba na shige fat ɗina. A falo na samu baƙina sun fito, Maryam tana gabatar musu da abin kari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.